Ya ce to hal yanzuruna illa ta'awila yawma ya'ti ta'awiluhu, ranar da ta'awilinsa zai zo, ma'ana fassaransa zai zo, duk bayanan da aka yi nan a gan shi keke da keke. Allah ya ce to ran da keke da keken zai zo, ya qulu allazina nasuhu min qablu, waɗanda suka mance da shi kafin wannan lokacin za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Ba nadama ba kenan? Shikenan nadama ta shigo. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, da su ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, za su ce shin akwai wani mai ceto da zai cece mu? Aw nuraddu, ko a maida mu, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, mu yi aiki ba irin wadda muka yi a baya ba. A cikin biyun wanne ɗaya da a musu? Akwai? Babu. Fa hal min shufa'a fa yashfa'u lana, shin akwai wasu masu ceto da yau da su cece mu a gaba ga Allah? Aw nuraddu, ko kuma za a ba mu dama a maida mu duniya, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, mu je mu yi aiki ba irin wadda muka yi a baya ba. To malam, kaga yanzu yadda kake cikin rayuwar, to yanzu kana da dama ka yi aiki ba irin na jiya ba, ka yi aiki ba irin na shekaran jiya ba, ka gyara aikinka ba irin na safe ba. Yanzu kana da dama. Amma dai ka ji a cikin Alkur'ani waɗansu da su ce ina ma a ba su dama su gyara, to ba da a ba su ba. To kai tun da baka mutu ba ka gyara, kai tun da baka mutu ba ka gyara. Duk wannan rudin da yake rudinka kake ji a abu kaza yana ma wahalan bari, abu kaza, abu kaza, wala duk shedan ne yake kada ma kararrawarsa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da ake shar'anta shari'a, ake saukar da shari'a, ake saukar da dokoki na shari'a, da aka zo kan maganan giya, aka bi matakai, aka yi flashing cewa wannan abun da matsala, aka zo da bayani akan illa. Ran da aka zo hukunci na ƙarshe akan giya, Allah sai ce fahal antum muntahun. Allah ce yanzu ba za ku bari ba. Lokacin da ayar ta sauka, Abdullahi dan Abbas ya ce wani ya guntsi giyan a bakinsa, wallahi tun da ya burtsar bai sake sha ba har ya mutu. Wani ya kurbi giyan a bakinsa bai haɗe ba, Allah ya ce ba kwa bari ba, sai ya zubar da giyan. Suka ce in ta haina, mun daina, mun daina. Wallahi tun daga zubar da giyan bakinsa, wallahi bai sake sha ba har ya mutu. To yanzu duk waɗanda muka ambatan nan ba wadda bai haura shekara 1000 a kwance a kabari ba, ba wadda bai haura shekara 1000 a kwance a kabari. Amin, amin. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haqiqa manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, shin akwai waɗansu masu ceto, wani mai ceto da zai cece mu, su zo su cece mu? Aw nuraddu, ko a maida mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, mu sake sabon aiki ba irin wanda muka yi a baya ba. Qad khasiru anfusahum, Allah ya ce haƙiƙa sun yi asaran kayukansu. Allahu akbar. Sun yi asaran kayukansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suke kirkira na ƙarya su jingina ga Allah, su yi tarayya ma Allah, Allah ya ce abin ya ɓace musu. Akwai wadda ya isa ya je gaban Allah ya ce zai yi magana a kanka ne? Babu. Babu. Allah ya samu dace. Ƙara mana aya ɗaya.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Allahu akbar. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lallai Ubangijinku shine Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Yace kuma ma masana min lugub. Allah ce kuma ba gajiya muka yi ba, ba wai hutu aka yi ba. Haka hikimar ta tsara a halicce su a cikin kwanaki 6. Idan a kyaftawar ido ne sai ya ce musu kun faikun. Thumma stawa alal arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi, daidaito wacce ta dace da shi. Ar-rahmanu alal arshis tawa. Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Wannan ita ce aƙidar masu imani. Yukshin lailan nahara, Allah yana lulluɓe dare da wuni. Ana cikin dare sai a shigo da wuni, kawai sai dai kaga haske yana bayyana. Wannan hasken sai ya je ya rufe duhun, sai kuma haske gaba ɗaya. Ana cikin hasken sai ya sako duhu, duhun sai ya zo ya rufe wunin. Akwai wadda zai iya wannan in ba Allah ba? Duka malam sai ne ka kalli harkar technology da ake yi. Idan da za ka zauna a jikinka za ka ga technology da ba za a taɓa yin irinsa. Ishe sa mutum in bai san Allah ba sai ka ga harkar technology na duniya yana burge shi, amma ubangijinsa baya burge shi. Yukshin lailan nahar. Ba kamar yadda ake canza layin wuta haka ake raba tsakanin dare da wuni ba. A wannan ne yake shigowa, ya shigo, ya shigo, sai ya mamaye wannan. Idan awowinsa sun ƙare, wannan ma sai ya shigo, sai ya rufe wannan. Ya tulubuhu hafifan, kowane ɗaya yana bin bayan ɗan uwansa da gaggawa. Wannan na wucewa, wannan zai shigo, wannan na wucewa, wannan zai shigo. Shine ya tulubuhu hafifan, kuma ba sa hutu. A wani gu ya ce idan na mai da dare tutur har ranar alkiyama, ya ce gunwa za ku je ya kawo muku wuni? Idan na mai da wuni tutur har ranar alkiyama.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Alƙur'ani babban kundi. Allah ya ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyama. Allah ya ce ku bar labari inda zan muku tazarcen dare har ranar alkiyama, dare dare dare, man ilahun ghairullahi ya'tikum bi diya. Allah ya ce gunwa wadda ba Allah ba za ku je ya zo muku da wuni? Akwai? Babu. Allah ya ce ku bar labari inda zan muku tazarcen wuni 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 har ranar alkiyama, wata ɗaya biyu uku, shekara ɗaya biyu uku, wuni ne babu dare. Allah ce wa za ku je ya zo muku da dare? Ya tulubuhu hafifan, yana neman sa da gaugawa, ma'ana wannan na bin wannan da gaugawa. Wa shamsu wa shamsa wal qamara wan nujuma, rana, wata, Taurari musakharatin bi amrihi, duka horarru ne bisa umarnin Allah. Allah ne ya hore su su gudana. Yadda ka ga rana haka Allah ya hore shi, yadda ka ga wata haka Allah ya hore shi, yadda ka ga taurari haka Allah ya hore su. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, lahul khalqu wal amru, halitta da umarni nashi shi kadai. Al khalq, wallahu khaliqu kulli shay, kowace halitta mallakarsa ne shi kaɗansa, shine kuma mai halitta. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Idan ya halicce ka, da ya halicce ka, kai kuma sai ka halicci wani abu, ma'ana sai ka kirkiri wani abu, da kai da abun Allah ce duka nawa ne. Amma haka ne ko ba haka ba? Eh, domin fasahar ai tashi ce, tashi ce, fasahar tashi ce. Wal amr, haka nan umurni. Da wannan malamin sunna suke martani wa 'yan jahamiyya da wadda suka tafi a matafiyarsu na cewa alkur'ani halitta ne. Allah ya ce a'a, lahul khalqu wal amru, al khalqu wal amru, Allah ya rabe tsakaninsu. Amru shar'i, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Maganar Allah ai sifar Allah ce. Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, ubangijin talikai, alkairansa sun yawaita ta ko ta ina, ta ko ta ina. Allah ya datar da mu. Jama'a sai mu kwana ana.